Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.
Kuma na gaskanta wannan da dukan zuciyata, matsalarka ba ainihin matsalarka ba ce. To ina tsammani za mu naci akan wannan na tsawon minti 1, ko ba haka ba, saboda na yi ƙoƙarin in baka kayan lambu cike da cokali kuma ka ki haɗiyewa. To yau zan yi koyaswa akan halaye. Na yi tunani mai yiwuwa mutane kaɗan za su buƙaci gyaran halaye. Maganar gaskiya, Dave ya ce akan me za ki koyaswa yau, sai na ce wani abu musamman domin ka. Halaye. Ka gane, ina da wani madubi a gidana kamar madubin ado wanda yana iya zama da ɗan karkacewa kaɗan. Kuma bana irin wannan abu yana damuna, kuma haka yana da ɗan wuya a gyara shi haka wasu lokatai sai in bar shi na ɗan lokaci, kuma duk lokacin da na wuce wurin kawai sai ya irin dame ni. Kuma ka gane haka banzan hali yake, yana kamar mai yiwuwa ka bar shi kuma ka bar shi, amma ainihin kawai yana irin damun ka. Mai yiwuwa baka san dalilin da murnarka ta dagula ba ko dalilin da yasa baka jin salama, amma ba damun ka kawai yake yi ba, amma yana damun kowa ma idan kana da banzan hali. Amma idan na fake da ɗan kwazo, wasu lokatai har sai na miƙe kai na bisa wani ɗan kujera domin kawai ga wannan madubin, kuma idan kawai na je kawai wani ƙanƙanin gyara, al'amarin zai sake ba da yanayin ji mai daɗi sa'an da nake cikin wannan ɗakin. Haka zalika ina da wani zafi kuma da na'ura mai ba da sanyi a ofishina a gida. Kowane lokaci ƙananan ƙofofin shiga da ke jikin shi sukan ɗan karkace inda yakan yi wani irin ƙara sa'an da iska ya buso daga cikin shi, kuma ba na shirya da irin waɗannan ƙaran. Gwamma ma na ji kara mai babban murya da in ji wannan irin ƙanƙani matsatsin ƙara. Kuma haka wasu lokatai nakan yi haƙuri da shi na 'yan kwanaki, kuma sa'an nan dole in nemo wani ya zo ya yi ɗan gyara, sa'an nan ya gyaru. Kuma za ka iya shan mamaki yadda rayuwarka za ta fi kyau idan har kawai za ka yi wani ɗan gyara a halinka. Kuma na gano cewa muna samun banzan halaye da yawa kuma da masu kyau da yawa wanda muke buƙata, inda ya kamata mu gyara halayenmu kowace rana. Ka san abin da sauƙi sosai, alal misali, kasancewa da rashin gamsuwa, wani ɗan kuka, wani gunaguni, kawai da rashin gamsuwa da abin da ka samu, tunanin ka cancanci ƙari. To bari in taimake ka gyara halinka. Idan kana jin wani ɗan gunaguni, mai yiwuwa ka gagara barci a daren yau, kawai ka tuna iyalin da ba su da gida, ba su da gadon kwanciya. Kana iya samu kanka makale cikin matsin hanyar motoci, kada ka fiɗa zuciya, akwai mutane a duniya waɗanda tukin mota dama ce wanda ba su taɓa ji ba. Kana iya samun rana mara kyau a gun aiki, yi tunani wani wanda ya rasa aikinsa. Kana iya fiɗa rai daga masifaffen soyayya, yi tunanin wani wanda bai taɓa sanin yadda so yake ko a so shi ba. Kana iya baƙin ciki kan cewa ubangidanka ya ki yarda ka ringa zuwa aiki kwana 4 a mako. Yi tunanin matar da take cikin tsananin matsin aiki awa 12 a rana domin dala 10 a mako kawai domin ta ciyar da iyalinta. Motarka na iya lalacewa nesa da inda kake hangen taimako. Yi tunanin na ƙasashe wanda zai so wannan damar domin ya yi wannan takawa. Idan baka samu wajen da kake so domin ajiye motarka a sa'an da ka zo taron yau ba, kuma ka yi gunaguni, lokacin gyara hali ya yi. Kana iya gano sabon furfura a cikin madubi, yi tunani mai ciwon daji da ke cikin jinya wanda ke fatan 'yan suma da za ta duba. Ba ka iya yanke shawara akan abin da ka fi iyawa a rayuwarka ba. Ka kasance mai godiya. Akwai waɗanda ba su ma rayu su kai ga damar yin tunanin abin da suka fi iyawa a rayuwarsu ba. Kana iya samun kanka cikin tsananin sakamako ɗacin ran wasu mutane, rashin sani, ƙanƙanta ko rashin tsaro. Tuna cewa yanayi na iya yin muni fiye da hakan, kana iya zama wannan mutumin. Akwai dukan irin halaye, halayen nagari, banzan halaye.
Gamsuwa, rashin gamsuwa, kaskanci, ɗagun kai, girman kai, sani ya kamata, rashin sani ya kamata, godiya, rashin godiya, tausayi, rashin gafara, tausayin kai, tsarin sunayen akai kuma akai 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 akai. Amma idan za ka iya kimtsa halinka, kamar yadda Yesu ya kimtsa halinsa, kuma shi ya cancanta ya zama misalinmu a kome haɗe da hali. Filibiyawa 2 ya ce, bari wannan hali da zuciya mai kaskanci su kasance a cikinku, wanda yake a cikin Kristi Yesu. Bari shi ya zama misalinku cikin kaskanci da kowane irin hali. Ina gaya maka a yau cewa idan za ka iya gyara halinka a kowace rana, ko da menene yake gudana a rayuwarka, za ka iya jin daɗin rayuwarka. Bari in maka wani tambaya, damuwanka shine matsalanka na ainihi ko kuwa halinka ga matsalanka ne damuwanka? Har wa yau ko halinka shine matsalanka? Ina nufin damuwanka shine ainihin matsalanka ko kuwa halinka ga matsalanka ne damuwanka? Kasancewa akwai mutane a duniya masu daidai irin wani matsalan da kake da shi, kuma har wa yau sun kasance masu farin ciki sosai fiye da kai. Kuma akwai mutane masu matsala mai muni fiye da naka, kuma har wa yau sun kasance da farin ciki fiye da kai. Kuma abin ba akan matsalan ba ne, akan irin mataki ne da suke ɗauka wajen duban matsalan. Wannan saƙo na yau ba shi da wuya, babu wani abu mai zurfi game da shi. Babu wani abu mai wuyan ganewa a cikin shi. Amma idan za ka iya kama wannan a yau, na ba da gaskiya yawancinku waɗanda kuka kasance marasa farin ciki, rashin salama, ba kwa samun ci gaba a rayuwanku. Idan za ku iya kimtsa halayenku cikin nufin Allah, za ku yi mamakin abin da zai faru a rayuwanku. Ka canza kamaninka, kana iya canza rayuwarka. Halinka shine tunaninka, rayuwa ta juyu ciki zuwa waje. Abin yadda ka yanke shawaran yin tunanin kan abubuwa ne. Halinka yana shafan komai, yana shafan ka, yana shafan mutane da ke kewaye da kai, yana shafan musamman yanayin hulɗanka, yanayin fuskanka. Ba ɗaukan dogon lokaci kafin a gano wanda yake da banzan hali. Jirgin sama yana da wani na'ura a kan shi da ake kira abin nuna hali. Yanzu za ka iya tunanin abin nuna tsawo ne, amma ana kiran shi abin nuna hali, kuma yana nuna matsayin jirgin a sararin sama. Sa'an da jirgin ke hawa, aka ce yana da halin ɗaga hanci sama, saboda hancin jirgin yana fuskantar sararin sama. Sa'an da jirgin yake saukowa, aka ce yana da halin tura hanci ƙasa, saboda hancin jirgin yana fuskantar ƙasa da sararin. Yanzu alal misali, sararin na zaman matsakaici. Idan hancin mu yana fuskantar sararin sama, rayuwarmu zai kasance sama da matsakaici. Idan hancinmu yana fuskantar sararin ƙasa, to rayuwarmu zai kasance ƙasa da matsakaici. Wane irin rayuwa kake so? To Joyce, ni kawai ina son Allah ya albarkace ni ya bani rayuwa mai kyau. To kana da niyya kowace rana ka saɓunta hankalinka kuma ka saɓunta halinka. Ɗauki ɗan lokaci kowane safiya daga lokacinka tare da Allah a hanyarka zuwa aiki, ka yi tunani. Akwai wani ɓangare a rayuwata ne Allah inda nake bukatan gyara hali? Sa'an da mutane za su tambaye ka an jima a ina ka kasance a yau, za ka ce ina ta aikin gyara hali, kuma yaro lalle na bukaci hakan. Watakila wasunku yawancin safe sa'an da ka kunna shirina na TV, sa'an da ya ƙare ka samu gyaran hali. Halin kowa zai iya canzuwa idan suna so su canza shi. Afisawa Sura 4 aya 23. Kuma ka rinƙa sabuntawa akai-akai. Kuma ka ringa sabuntawa akai-akai cikin ruhun lamiranka. Ka kasance da sabon halin hankali da na ruhaniya ko da yaushe. Yanzu bari mu ja da baya mu duba aya 22. Ku tuɓe yanayin halittanku na da, ka kashe kuma ka jefar da tsohon kanka wanda ba a sabunta shi ba, wanda ya ƙunshi tsohon yanayin rayuwarka, kuma ya lalace taurin kwaɗayi da marmari da suka da tsiro daga ruɗani. Yana cewa ka cire wannan tsofin mutumin, kada ka sake yin matakin da ka saba yi a da kuma. Yanzu ka tsallako zuwa aya 24. Kuma ka yafa sabon yanayin halitta, sabon kanka halittacce cikin sifan Allah kamar Allah cikin adalcin gaske Da ruhuntaka. Haka aya 22 ya ce, da na yi mataki kamar tsofan mutumin. Aya 24 ya ce, sai ka fara yin mataki kamar sabon halittan da kake. Amma aya 23 ne daga yadda za mu tsallako daga yin mataki kamar tsofon mutumin zuwa yin mataki kamar sabon mutumin. Bari mu hauro da aya 23 kuma. Kuma ku ringa sabuntawa cikin ruhun halinku, kasancewa da sabon halin hankali da na ruhu. Ka san halinka ne a rayuwa ba iyawanka ba ne, zai kwatanta iyakan nasaranka. Ba ka bukatan damuwa sosai akan ko kana da baiwa kamar wani. Ya yiwu baiwarka ba ta kai na wani a wurin aiki ba. Ma shaiɗan zai so ya sa ka yin tunanin to baka samu damar zuwa kwaleji ba, ai ba za ka taɓa samun ƙarin matsayi ba. Amma zan gaya maka wani sirri, idan za ka nuna hali ya fi na kowa a kamfanin kyau, za ka samu ƙarin matsayi fiye da kowanne mutum. Zan fi so in aiki da mutum wanda yake da halin nagari, kuma mai yiwuwa shi ba mai ƙaifi ba ne, kamar wani wanda kawai ainihi yana da dukan komai kuma kai za su iya kawai kewaye kowa kuma su yi abubuwa daban-daban guda 25, amma kai suna cike da ƙazaman halin ɗagun kai da girman kai na fi kowa. Za ka sha mamaki sa'an da Ruhu Mai Tsarki zai kasance tare da kai idan kawai za ka iya adana hali mai kyau. Na son yi aiki da mutanen da suke da halin kaskantar da kai, halin godiya, halin nagari, halin sanin ya kamata, ɗauki tsarin sunaye na halaye. Idan za ka kwatanta halinka a rayuwa, wane ɗaya daga cikin waɗannan wakoki za ka ringa rerawa duk sa'an da ka farka da safe?
Ka sa duniyar ta gudu, ruwan sama yana ta zubowa a kaina, zan yi shi yadda na saba. Ko, o kyakkyawar safiya, o kyakkyawar rana.
Yanzu lallai ne in gaya maku cewa a shekarun farko aurena da Dave, kafin Allah ya samu damar yin aiki sosai a kaina, da ni wata mai baƙin ciki ce, yarinya mai banzan hali. Dave shi kuma ta ɓangaren can mai farin ciki ne kuma nagari, kuma yakan tashi kuma yakan fara rera waƙa, kuma ni hakika nakan ce masa ya yi shiru. Lallai ne sai ka rera waƙa sa'an da ka fito daga gado da safe? Na so in yi tunani akan matsalolina da abin da kowa ya yi mani, abin da zan yi domin in sake dawowa da su. Kuma abin ban dariya ne, amma abin baƙin cikin shi ne ainihin gaskiya ne, ba na so in ji shi. To ka san me, na yi tunanin Ubangiji ya gaji da jin wasunku suna rera tsofar waƙa ɗaya kullum. Kuma a cikin Zabura ya ce a cikin wurare da yawa, rerawa Ubangiji wata sabuwar waƙa. Kuma haka na rubuta maka wata sabuwar waƙa. Duba ko za ka iya koyon rera wannan waƙar.
Ko da menene ya shiga hanyata, zan samu kyakkyawar rana. Komai zai yi daidai, mai yiwuwa in samu ƙarin albashi.
Oh, ina gaya maka, ina ganin ƙungiyar sujada za su shiga nema na yanzu domin in zama mai ɗaga masu waƙa, baka tunani? Ka san kowa a cikin duniya kawai yana so ya kasance da farin ciki. Ina nufin ainihi sa'an da abun ya kai har ga hakan, ko kana so ka sayi farin ciki, ko ka ƙarawa kanka matsayi zuwa farin ciki. Ka aurar da kanka ga farin ciki. Ainihi dukanmu kawai gaskiya muna so mu kasance cikin farin ciki. Ina nufin ba za ka ce wannan ne iyaka abin da kake so a rayuwarka ba? Amma kuskuren da muke yi shine yadda muke tunanin yadda za mu iso wurin. Ka san menene ƙawalwainiya abin? Kamar sa'an da kake can a hamada kuma kana jin ishin ruwa sosai, kuma rana yana wani irin haskakawa kuma yana haskowa akan hadamar, kuma abin yana kamar akwai wani tafkin ruwa a wurin. Kuma na tabbata ka taɓa kallon irin fina-finai na hamada inda mutane za su je su yi tsalle a cikin abin da suke tsammanin cewa tafkin ruwa ne, kuma za su yi ta zirga-zirga a ƙasa, kuma sai ga saɓawan alkawari. To ka san na bi sahun ƙawalwainiya shekaru da yawa a rayuwata. To idan da kawai zan samu ƙarin kuɗi da zan ji daɗi, sa'an nan kuma wannan bai yi ba. Idan kawai na Shekaru baya sa'an da na aiki, idan kawai ba lallai ne in yi aiki ba, da zan ji daɗi. Sai Dave kuma ya ce, to me yasa ba za ki bar aikinki ba? Ina kamar, to idan kawai zan iya fita daga gidan nan akan kari da zan ji daɗi. Haba mana. Idan da shaiɗan kawai zai bar ni da zan ji daɗi. Idan da Dave zai canzu da zan ji daɗi. Idan da ma'aikata na zai girma sa'an da daga ƙarshe na shigo ma'aikatan, sa'an nan da zan ji daɗi. Kuma na gaskanta wannan da dukan zuciyata, matsalarka ba ainihin matsalarka ba ce. To ina tsammani za mu naci akan wannan na tsawon minti 1, ko ba haka ba, saboda na yi ƙoƙarin in baka kayan lambu cike da cokali kuma ka ki haɗiyewa. Matsalarka ba ainihin matsalarka ba ce. Ina nufin gaskiyar nake faɗa maka, matsalarka ba matsalarka ba ce, halin da kake nuna matsalarka shine matsalarka. Kana bukatan hangen nesa akan abubuwa, kasan muna barin abubuwa su fita daga hangen nesa kuma, kamar muna tunanin cewa muna sa hankali akan wannan abu a rayuwarmu wanda ba ma so, kuma kawai muna sa hankulanmu akan wannan har sai ya zama babba sosai fiye da yadda ya kamata. Bari in karanta maka wani ɗan labari wanda yake da darasi akan kasancewa da hangen nesa mai kyau. Ya mama da baba, tun da na tafi kwaleji, na san ban cika alkawarin rubutawa ba, kuma na tuba da rashin tunanina da ban rubuta maku kafin yau ba. Haka zan faɗakar da ku daga cikin wani wasiƙa, amma kafin ku karanta shi don Allah ku zauna. Kana zaune don Allah kada ka karanta wannan sai dai kana zaune. To, ina tafiya daidai yanzu. Tsagewan kokon kai da girgizawa da na samu sa'an da na yi tsalle na fito daga tagar ɗakin barci na sa'an da ta kama da wuta bayan isowa na nan ya warke sosai. Sau ɗaya a rana kawai nake jin wannan masifaffen ciwon kai. Tsallen ya faru a idon wani mai kula da cibiyar iskan gas, sai ya yiwo gudu ya kai ni asibiti. Ya ci gaba da ziyarta na auren. Sa'an da na fito daga asibitin ba ni da inda zan zauna saboda yanayin ƙonewa da ɗaki nawa yake. Haka kirkinsa ya kai har ya gayyace ni zuwa wurin zamansa. Wurin ya yi wani ƙanƙanta amma yana da kyau. Shi yaro mai kyau ne sosai kuma muna shirin za mu yi aure. Ba mu saka asalin ranar ba tukun, amma zai zama kafin juna biyu na ya fara nunawa. I mama da baba, ina da juna biyu. Na san yadda kuke hangen zama kakanni kuma na san za ku marabce jaririn kuma ku ba shi irin kula da ɗaukan nauyi da kuka bani sa'an da nake ƙarama. Kuma dalilin jinkirin auren namu shine cewa saurayin nawa yana da wani ɗan cuta da na kama daga wurinsa. Na san ko da yaya za ku marabce sa zuwa cikin zuriyarmu da hannu biyu, balle ma yana da kirki. Ko da yake bai yi karatu sosai ba, yana da kishin buri. Ko da yake shi daga wani kabila daban ne kuma addini daban da namu, haƙurin da kuke yawan nunawa ba zai yarda ku damu da wannan ba. Daga ƙarshe mama da baba, yanzu da na faɗakar da ku, ba a yi wani gobara a ɗakin barci ba, ban samu wani girgiza ko tsagun kokon kai ba, ban kasance a asibiti ba. Ba ni da juna biyu, ba ni da cuta kuma babu saurayi a rayuwata, ko da yake ina faɗiwa a ilimin tarihi da ilimin kimiyya. Kuma na so ku samu hangen nesa mai kyau. Za ka iya tunanin yadda iyayen suka kasance da murna.
Oh, godiya ga Allah, kawai dai suna faɗiwa makaranta ne.
Oh, godiya ga Allah. Kuma idan da ta iya kira kawai ta ce ina faɗiwa ilimin tarihi da na kimiyya, da sun ɓata rai kuma su yi fushi da tsawa da ya mata ihu kuma da kowa ya yi fushi da kuka. Mai yiwuwa ya kamata ka ɗauki ɗan lokaci a yau domin duba matsalarka daga hangen nesa mai kyau na yadda abin da ke faruwa a faɗin duniya, kuma irin abubuwan da mutane suke fuskanta. Zan sake faɗa kuma, matsalarka ainihi ba matsalarka ba ce. Halin da kake mataki akan matsalarka shine matsalanka. Kalli, abu mai girma game da halinka shine halinka ne, kuma za ka iya canza shi, ba sai ka jira shi ya canzu ba. Hakika za ka iya canza halinka. Viktor Frankl, sa'an da yake wani sansanin tattara a Jamus, ya ce, "Yancin ɗan adam na ƙarshe kuma wanda babu wani mai iya ɗaukewa Shi ne zaɓen hali a cikin kowane irin lamiri, har a sansanin tattara ya yanke shawara, ina da wani abu wanda ba za ka iya ɗaukewa ba. Kana iya ɗauke abincina, kana iya ɗauke kayan yafawana, kana iya ɗauke gadona, kana iya ware ni, kana iya tilasta ni in yi aiki a wuri mai tsanani, amma ina da wani abu wanda ba za ka iya ɗaukewa daga gare ni ba. Ina da hali mai kyau kuma ba za ka same shi ba. Kalli, na gaya maka cewa dukanmu za mu gyara halayenmu yau. Kowa kawai yana so ya ji daɗi kuma cike da ban sha'awa. Littafi mai tsarki ya gaya mana a kan ƙari, kuma ban yi wani fin son shi ba, amma ya gaya mana a kan ƙari. Sa'an da muke cikin gwaji da bala'i, mu yi murna. Yesu ya ce a cikin Yahaya 16 aya 33, a cikin duniya za ka samu bala'i, alkawari ne. Abu na biye da ya ce shi ne sake fuska. Na gode. Sake fuska, saboda ko da kana da matsaloli, kana da ni kuma. A cikin duniya za ka samu bala'i, kowa a cikin duniya yana da bala'i, amma za ka iya sake fuska saboda Yesu ya ce, na riga na shawo kan duniyan. Muna buƙatar daina damuwa akan matsalolinmu kuma kawai mu yi murna cewa muna da Allah a cikin rayuwarmu. Wani ya ce mani wata rana, to, kuma wani matsala mai girma ne, to ina ganin kawai za mu yarda da Allah. Kuma wannan bai shige ni daidai ba, kuma na yi tunani, ka san me? Na gaji da faɗin haka, na gaji da jin mutane suna faɗin hakan, ba kawai yarda da Allah ya kamata mu yi ba, za mu yarda da Allah. Ai gata ne mu iya yarda da Allah. Abin daraja ne ka samu Allah mai cike da aminci wanda muka sani cewa yana ƙaunar mu, wanda yake da dukan iko da dukan hikima da dukan sane, wanda yana ko ina dukan lokaci, baya taɓa ɗauke idonsa daga kanmu ko so ɗaya. Muna da matsaloli, amma muna da Allah. Arna marasa ban gaskiya suna da matsaloli da ƙarin matsaloli da matsaloli da matsaloli da ƙarin matsaloli, babu bege kuma babu kuduri, kuma za su yi rayuwansu suna bin ƙawalwainiya. Bayan sun samu saɓawan alkawari, to ashe ma ba shi ne ainihin abin da nake tsammani ba. Yakubu Sura 1, ba zan iya jurewa ba sai mun duba wannan. Sai ka gamsu da cewa ko da kana da matsala har wa yau kana iya kasancewa cikin murna. Idan baka gamsu ba, ba za ka taɓa zama ba. To Joyce, amma kawai ina ji, wannan ne matsalan a nan. Amma kawai ina ji, kuma kawai ina tunani. Ba na so yi magana yau akan yadda kake ji da abin da kake tunani, ina so yi magana akan abin da ka sani. Wa ka sani? Me maganar ta ce? Bari mu yi rayuwa mafi zurfi, muna bukatan zumunci mafi zurfi da Allah. Muna bukatan mu wuce abin da muke so yi tunani ka ji har ga abin da muka sani a cikin zuciyarmu. Na san cewa Allah mai aminci ne. Na gan shi yana aminci sau da yawa akai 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 akai. Yakubu Sura 1 aya 2, ka ɗauke shi duka cike da murna, ‘yan uwana. Sa'an da ka tsunduma ciki ko ka fuskanci kowane irin gwaji, ko da ka faɗa a cikin jaraba iri-iri, ka zama duka cikakke, duka duka murna sa'an da ka samu dukan irin bala'i. Ka kula cewa tafin ya tsaya? Ka tabbata kuma ka gane cewa jaraba da hakikancewan bangaskiyarka yana fitar da juriya da ɗauriya da haƙuri. To na gano cewa sun fitar da abubuwa da yawa daga cikina kafin mu kewayo zuwa haƙuri da juriya da. Amma ka gane shi yasa suke da kyau gare mu. Waɗannan lokatai masu tsanani a rayuwarmu su ne sa'an da muka samu gwaninta domin abubuwan da Allah yake so ya amfani da mu a kai nan gaba. Sa'an da kake fuskanta matsananci lokaci, zaka iya cewa Allah bana son wani ba shi da daɗi. Amma duk da haka zan yi murna saboda na san zan ƙaru da wani abu daga ciki, zan samu wani abu daga ciki, zan ƙara manyanta, zan fi sanin ka sa'an da wannan ya wuce fiye da yadda na san ka a lokacin da na fara.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.